Wasu suna cikin matsala gaskiya har yau, don wayansu ma ba su da gidajen kansu, wayansu gidan haya suke a takure da 'ya'yansu, wayansu kuma suna gidan ma 'yan uwa ne ma.
Suna using wannan gadan idan dare ya yi ko da rana ma, sometimes in kafa an ɗauke, ana ma yara ƙwace.
Da sauransu, banda ƙwace da muke fuskanta akan ƙasan gadan.
Kirayen da al'ummar yankin Angon Kanawa suka yi akan matsalar da ke faruwa na kwacen waya da kuma kisa sakamakon rashin kammala gadan da ba a yi ba. Haka yasa muka samu damar zantawa da al'ummar da ke cikin yankin, suka bayyana mana matsalolinsu.
Ana Mahmud Ibrahim Abba, wanda aka fi sani da Abba Falaki. Ni mazaunin unguwan Kanawa ne. A gaskiya ana samun matsaloli da dama a kasancewan an fara aikin kuma ba a kammala ba. Though yin wannan gadan, it's a welcome development, tunda abu ne wanda gwamnati ta yi, ma'ana gwamnatin jiha kenan. So kuma da abin da ka ga gwamnatin jiha ta yi, so dole akwai impact da yake da shi a gurin wa'innan certain al'umman da aka yi wannan aikin a inda suke. So amma kasancewan ba a kammala wannan aiki ba, so akwai matsaloli da ɗan dama wanda muke fama da shi a unguwan Kanawa. Wanda na ɗaya shine akwai yara wanda za a ce kamar ɓata gari, wanda suna aiki, suna amfani ko kuma in ce suna using wannan gadan idan dare ya yi ko kuma idan ko da rana ma, sometimes in kafa an ɗauke, ana ma yara ƙwace, har manya ma ana mutane ƙwace, ƙwace musu waya, ƙwace musu kuɗi ko wani abun da zai amfani rayuwansu. So kuma wannan wanda matsala ne babba. So ɗaya kenan. Abu na biyu, da daddare ko da rana ma ko da yamma still shi ma idan ƙafa ya ɗauke, but mostly an fi using wannan gadan da daddare ne, kamar ma an maida shi wuri ne na shaye-shaye. Saboda da daddare inda za ki ɗan biyo hanya ki hau sama, to ba abin da za ki gani in ba matasa suna shaye-shaye a wurin kuma wanda bai kamata ba. Yanzu akwai irin yara ɓata gari wanda su aikin ma lalata shi suke yi. A misali, idan kika hau saman gadon yanzu za ki ga akwai inda duk an farfasa, an cire, menene ake ce mishi, an cire rodi ne ko ƙarfe ne, to suna zuwa su saida. Kuma at the end of the day in sun saida irin abubuwan nan, ba abin da suke sai shaye-shaye da abubuwan da bai kamata ba. So kuma ina ganin dai wa'innan matsalolin guda uku matsaloli ne manya wanda ya kamata a ce ita gwamnatin ko kuma shugabanci na wannan unguwa ya kamata a ce sun duba al'amarin so that a yi addressing, a san ways da kuma strategies da za a yi tackling irin wa'innan issues ɗin.
Sunana Hajiya Halima Sha'ibu. Unguwar da nake unguwar Kanawa. To matsalolin dai da ake samu, na farko dai Allah shirya mana zuri'a baki da yaran mu mara dan sajin magana, Allah kuma ya shirya mana da su. Wani suke dan damu mutane a ƙarƙashin gada, suke dan kwacen waya haka, amma yanzu ma alhamdulillah dai abin da sauƙi. Kuma sai matsala ta biyu wani aka tasa a guraren nan na inda aka yi gada, wani suna cikin matsala gaskiya har yau, sai dai kurin Allah ya rufa asiri. Don wayansu ma ba su da gidajen kansu, wayansu gidan haya suke a takure da 'ya'yansu, wayansu kuma suna gidan ma 'yan uwa ne ma, ba a samu ma yanda da a yi ba har yanzu.
Wani irin kira zaki yi ma gwamnati akan irin wa'innan matsalolin?
To kiran dai da zan yi akan wannan matsaloli, nake wa gwamnati kuka a taimaka a kammala wannan gada, kuma a san matakin da aka ɗauka a wannan ƙarƙashin gada da da a killace shi, ba wani matsala da da an ga samu a gurin kowace aka zo gittawa aka zo wucewa.
Sunana dai Gaza, kuma na daɗe ina business a cikin unguwan nan kama Allah ya mun dawowa nan gurin. To.
Da zuwa na dai yanzu kimanin watanni 8 haka ko 9. Muna fuskantar challenge sosai a gurin saboda sakamakon rashin gama gadan nan. Me yake faruwa? Yara mutane gidansu na kusa da gurin, za su hau sama su ta jijjifa, suna disturbing mutane da sauransu, banda ƙwace da muke fuskanta akan kasan gadan. So kin ga akwai challenges da yawa sakamakon rashin gama gadan nan muke fuskantar wannan abubuwa. Wani sa'in zaki ga muna zaune a gurin, zaki ga an biyo yaro da gudu ya ƙwace waya makamancin haka. Da gurin ya zama social guri, ana rayuwa a gurin sosai, ba za mu samu wannan challenges din ba. Akwai ƙalubale sosai a cikin unguwan na rashin gama gada. Mu a gurin muke kasuwanci, muna so ya kasance a ce muna kaiwa har dare. To amma saboda insecurity da ke faruwa a gurin, da rana kaga an ma wannan ƙwace, kaga an ma wannan, kai ma da magrib yayi dole ka bar gurin. To muna roƙon gwamnati da su duba mana, su taimaka wannan gadan ya kasance an ci gaba. Allah ya samu dace.
Kiran da za mu yi wa gwamnati shine da su dubi wannan al'umma da muka ji kukansu da su tallafa musu, sannan kuma a duba wa'innan matasa da ke da irin wannan halayen da a tallafa musu da sana'ar yi. Ƙarshen rahoton kenan, Bilkisu Abdullahi Muhammad Zu.
Garaɓasa sauƙi rababatan kar kyauta alfarmar watan Ramadan.
In ko haka ne, zan so maza da mata su garzaya kamfanin Al'ummur Textile Limited don samun yaduka kala-kala. Akwai yadin Kansilo, President, Chairman, Giza da kuma Amtex.
Kashmir, Irish, Stock, Domino, Monza, Minister, William Max, Senator, ga Seven Stars, kai wani kayan sai kun zo da kanku. Dan Abba kuwa na 1300 a duk garin Kaduna. Al'umur Textile Limited ne kawai za ku iya samun sa a ƙasa da 800 a yadi ɗaya.
Sun tanadi ɗinkakkun kaya domin sauƙi ga abokanan hulɗarsu.
Domin gabatar da wannan garaɓasa, katafaren shago suka buɗe na Al'umur Textile Limited da ke namba 12 AHA Plaza da kawo ta gidan man Shema, Tawayar Tudun Wada, Kaduna, ko kuma a babban hedikwatar su da ke lamba 2 gidan Yadi, kasuwar Bacci, Kaduna. Haka kuma akwai wani shagon nasu a lamba 12 AHA Plaza da ke Tawayar Tudun Wada, Kaduna. AHA Plaza 2 akwai shagon Al'umur Textile Limited da ke namba A18 da kuma A19 duk a Tawayar Tudun Wada, Kaduna, ko shago mai lamba B38 a AAM Neighborhood Center da ke lamba 2 Kashim Ibrahim Junction, Unguwar Kaduna, ko kuma ku garzaya shagunansu da ke lamba 009 da kuma 011 a jerin shagunan da ke Aminu Street, Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna.
Na tuno reshen su da ke namba 314 Imam Plaza da ke Chawai Road, Aminu Street, kasuwan Barci, Kaduna.
Wannan garabasa za a fara ta ne daga ranar 1 ga watan Maris zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Wannan dama ce ga 'yan sari da masu saya ɗaiɗai. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07026200402
Ko a 08034445130.
Ko 07065354816. Al'umur Textile Limited, sauƙaƙawa al'umma shine abin alfaharinmu.